Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Ina ma kowa fatan alkhairi a kowane muhalli kake, ko kuma in ce a kowane irin yanayi kake. Na yi choosing in yi wannan bidiyo ɗin ne musamman ma ga duk wani pioneer, especially waɗanda suke mining ɗin Pi a kowane bigire da kuma kowane group ka tsinci kanka. Abubuwa suna faruwa a duniyar Pi. Idan ka shiga groups ko ka shiga social media, har yanzu akwai masu cewa ƙarya ake yi, har yanzu akwai masu cewa a'a, gaskiya ne. Kamar shekaran jiya ne ko na karanta comment ɗin wani yake cewa in daina sa mutane a cikin wannan abun, gaskiya ba gaskiya ba ne Pi. So waƴansu suna bibiya na ne kawai saboda suna jin kunya na. I mean, no, suna ganin girma na, shine kalman da shi ya faɗa a cikin comment ɗinsa. To, na farko dai shi wannan harka ta Pi babu wanda aka tilasta shi ya shigo, babu wanda aka matsa mishi ya shigo dole. Na biyu, ba kuɗi mutum yake biya ba kafin ya downloading ɗin application na Pi, ko akwai a cikin mentors ko a cikin leaders ko a wani da zai ce to sai ka biya Pi kuɗi kaza kafin ka yi downloading ko kafin ka fara mining. Bana tunanin duk wanda yake mining ya yi haka a tunanina kuma a sanina. Saboda free abu ne, za ka shiga ka yi downloading, iyaka ka yi amfani da data ɗinka da kuma tsare-tsaren da suka zo. Kuma abu ne na ilimi yanzu. Bana tunanin yanzu ko ga addini wani malami zai zo ya ce maka kaza kaza kaza, ai kaza. Kana da dama yanzu ka yi browsing ɗin abubuwan da ya faɗa maka according to addinin da kake bi. Tunda za ka ga references na malamai na duniya da dama ga su nan birjik a social media, sai ka karanta. Za ka ƙara ilimi, za ka ƙara sani. Amma yanzu ka fito kawai ka ce ma mutane ai abun nan mai kyau ne, ko kuma a'a, abun nan ba mai kyau ba ne, babu hujja, no. Duk waɗanda muke hira da su a cikin programs ɗina wanda zan gayyato su mu zauna, suna fa bayanai ne ba da molanka ba, sukan kawo hujjoji akan abin da suke yi. Za su ce a guri kaza ko a white paper kaza ko a guri kaza ko a guri kaza an ce kaza, an yi kaza. To amma abin da yake bani mamaki da tsoro, kai da kake zuwa kake inkarin su, baka taɓa kawo hujjanka ba, sai dai kawai kai comment kawai ƙarya ne. Babu wani hujja. No. Mutane kansu yanzu ya waye. Duk abin da ka zo ka ce mai kyau ne, kakan kawo hujja. Duk abin da ka zo ka ce mara kyau ne, kakan kawo hujja. Kamar ga addini ne, ka ce wannan halal ne, za ka yi wa mutane bayanin dalilin da ya sa ya zama halal. Ka zo ka ce wa mutane wannan haram ne, za ka yi ma mutane dalilin da ya sa ya zama haram. Amma ba kawai ka yi shiru ba. Kuma ina ba mutane shawara mu yawaita bincike. Yanzu abubuwa na ilimi ya fara bayyana. Akwai wani da muka fara zantawa da shi yake gaya min shi fa yana ganin ma Mahadin nan fa da aka ce zai bayyana fa ya fa zo fa Salinga. Na ce ta ina? Ya ce gaskiya. Ya nuna min wa'insu hotuna da wa'insu videos kamar yadda masu kallo suke iya gani na wani bawan Allah wanda ya kawo wani irin ci gaba na ilimi, wani irin ci gaba na kasuwanci da makamantansu. So shi yana ganin cewa kai, shi fa bayanan da aka yi na Mahadi zai zo, zai ga abubuwan da zai zo, to shi yana ganin kamar mutumin nan fa shine Mahadin. Na ce to fine, kowa yana da belief ɗin shi, kowa yana da kuma madogaran shi. Wannan abu nan gaba na sani zai shigo duniya, abu ne wanda yake ba cultism ba, ba a ɓoye aka je aka rufe ɗaki aka yi ba. A'a, in ma mutum ya zo ya nuna shi ne wane, to ai an yi bayanin zuwan shi ga malaman addini kenan, an kuma ce ga siffofin shi, ga abin da zai yi. Sai a duba a gani shin ya dace da abubuwan da aka ce zai yin, ya dace, shikenan sai a ce la alhamdulillah ga Mahdi ya bayyana. Wannan shine. Ɓangare na biyu kuma ina so in jawo hankalin al'umma, wato duk mutum da kake gani ana mishi kallo ne fuska biyu. Wani ni yanzu da nake wannan maganar, wallahi wani na mun kallon mutumin banza ne. Ni da nake wannan maganar, wani kuma yana mun kallon mutumin kirki ne. To amma abin da duka su biyu ba za su sani ba kuma har abada ba za su taɓa sani ba shine tsakanina da Allah. To ba ni ba da nake magana, Salisu Umar Salinga. Hatta kai da kake kallo na, akwai mai maka kallon mutumin kirki, Akwai mai maka kallon mutumin banza, kuma ba za su taɓa sanin yaya tsakaninka yake da Allah ba. Domin Allah shi kaɗai ne yake kallon zukatanmu, kuma shi kaɗai ya san me muke yi. Ayyukan da muke yi, wallahi shi ne kaɗai ya sani dan Allah muke, dan shi ɗin kenan, ko a'a dan riya ne a yabe mu. Shi yasa waƴansu malamai zaka suna yawan cewa tsakanin bawa da Allah ba a shiga, kuma da gaske ne. Wani bawan Allah ne, idan ya faɗi magana sai ka ga ya tabbata. Malamai sun sha ba mu tarihi, sun sha ba mu misalai da makamantansu a cikin bayin Allah. Ko a cikin annabawa, misali tarihin Annabi Musa, za ka an ce Annabi Musa yana magana da Allah, ya ce Allah ya kaza kuma za a yi. In ya zo kuma ya tara mutane, kuma sai kaga kuma ba a yi ba, a tambaye shi dalili, kuma ya je ya roƙi Allah, Allah ya mishi bayani, ya ce a cikin ku akwai wanda ya kaza, shi yasa ban yi ba. To ya kamata ka san waye Allah. Kuma mu ɗan adam da kake gani, kowa da irin baiwan da Allah ya yi masa, kar ka rena. Sannan yana ƙara jawo hankalinmu, idan yau kana mu'amala da mutum aka samu saɓani, to bari ka ji kurakuran da muke yi, sai mu je muna ta aibanta mutum. To bari ku ji, death has no calendar, so take every second to be your end. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru. Ka je kana ɓata mutum, kana ci mishi mutunci. Mu ga addini irin namu, ban san na masu Almasihu ba, haramun ne ka ci mutuncin mutum. Haramun ne, musamman ma ɗan uwanka musulmi, is haram, big haram ne ka ci mutuncin shi ko ka yi sanadiyyan zubewar mutuncinsa. Balantana ka je kana mishi ƙarya, ka haɗa da buhutan, in ji malamai, ka ƙirƙiro abin da bai ma san da shi ba ka faɗa. To duniyar nan da kake gani ƴar ƙaramar guri ne, ƙarama ce sosai. Kana shan kwana za ku haɗu da shi. Wallahi ba kwana irin da lungu nake nufi ba, a'a, kana shan kwana za ku haɗu. Wata rana wani abu zai taso wanda ka ci mishi mutunci, ka nemi ka tozarta shi, ka nemi ka wulaƙanta shi, sai ka je ofis ɗin da aka ce maka wannan abun a nan za ka same shi, kawai sai ka iske shi ne a kujeran. Ya za ka yi? Wallahi haka za ka yi, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi. Idan ziga ka aka yi ka ci mutuncinsa, to kaga sai ka je ka ɗauko wancan da ya ziga ka, da Allah zo mu je ka roƙi bawan Allah nan, wallahi na je wani takarda shi zai samu hannu, kuma ga shi wallahi shi ne a kujera. Shi yasa mutane suke cewa ka yi ƙoƙari ka zauna da kowa lafiya, ka yi ƙoƙari ka rabu da kowa lafiya. Harshen mu shi yake ja mana, harshen mu shi yake ja mana. Ina maganan nan ba akan kowa ba, a'a, dukkan mu, har da ni da nake magana. Shi yasa nace harshen mu shi yake ja mana. So mu yi ƙoƙari mu gyara halayen mu, mu yi ƙoƙari. Wato ba ku sani ba ko, duk yanda ka yi ƙoƙari ka kare martaban wani, ka kare mutuncinsa, ka yi kaza, ka yi kaza, to idan Allah bai nufa ba sai ka ga ba haka ba ne, mutuncin ya zube ya abun nan. Idan kuma a'a, ka yi ƙoƙari ne ka ci mutuncin mutum, ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi, idan Allah bai yarda ba, duk duniya sai ka ga mutuncin nashi bai zube ba. So ina ƙoƙarin jawo hankalinmu masu zagin mutane a social media da ci musu mutunci da tozarta su da kaza kaza, kafin ka yi an riga ka. Mutane nawa suka yi wanda kuka yin misali domin ku zubar musu mutunci, sai kuma ka ga ƙila wani ɗaukaka ne, kuma ɗaukakan ba zai samu ba sai kun zo kun yi wannan abun. A nan ne ma dama wani ma bai taɓa jin labarin shi ba, sai ce kai bari mu shiga profile ɗin wane mu gani, mun ga ana ta maganganu, sai a shiga profile ɗin shi kuma sai a ce la, to ai kuma ba abin da ake faɗa akan shi ba ne. Kaga ka ƙara jawo mishi masoya. Kai ka yi tunanin cewa zaka tozarta shi, zaka wulaƙanta shi. Abubuwan nan duk suna faruwa daga magabatanmu lokacin da su wayannan suke da rai, su Malam Albani, su Sheikh Jafar, su wane ne wane ne da makamantansu. Yanzu bayan ba su, gashi alkhairin su sai ƙara fitowa yake yi. Wayanda suka tozarta su suka yi abin nan, Allah bai tozarta su da kansu zo suna confessing. So duniyan guda nawa? Where are we going? An gaya mana fa bakin nan shine zai sa mutane su shiga wuta, saboda mutum zai je da kyakkyawan ayyuka, sallah ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne, amma sai a ce ai ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. A kwashe dukkanin aikinka a bashi, kuma gashi har yanzu baka gama biya ba. Malamai suka ce sai a ɗauko zunuban wancan kuma a ɗora maka. Inna lillahi wa inna, me ya ja maka? Wannan harshen naka, harshen nan naka shi ya ja maka. Ni da nake magana, Salisu Umar Salinga, ku da kuke kallo na, mu iya bakin mu.
Mu san me za mu faɗa. Umarni ne ma ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Muna fata Allah ya taimake mu. To Allah, duk wanda yake da ilimi akan abu, to ya fito in zai yi bayani, ya ma mutane bayani da ilimi. Wanda kuma kake ganin a'a, ba haka ba ne, kamar wayannan da yake magana fa da Sidra, sai ka ce kai duk ƙarya ne, ga hujjojinka a rubuce abin nan. Yawanci nakan gayyace su in ce, ku da kuke ganin wannan abun ba haka ba ne, ku zo studio mana mu zauna da ku kamar da muke zama da wancan. Su ce kai, sai in zo studio a kalle ni. A ka rubuta wa mutane magana ka ce ƙarya, kuma ce ka zo studio, kuma ka ce ka zo mutane su kalle ka. Su da suke sun san gaskiya suke faɗa, ai sun zo studio. Yawanci da ake jin muryoyin su, su Talba, su da Mujaja, su waye waye da saboda sun san gaskiya suke faɗa, har nan studio sun zo. Kai, tun ba wannan studio ɗin ba, tun studio ɗinmu na farko sun zo. Kowane studio muka sake buɗe sai sun zo sun zauna sun faɗakar da mutane, saboda sun san abin da suke faɗa gaskiya ne, ba ƙarya ba ne, kuma suna yi ne suna kawo hujja. Saboda haka da Allah ina roƙo masu zagin mentors ko su gaya musu baƙar magana ko wane ne da makamantansu, ku iya bakin ku. Wata rana fa za a je a jiyo, a jiyo, a jiyo, kuma za a ga wani kwana. Fata Allah shi taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi.